Mayaƙan Boko Haram sun kashe wasu mata da suka tabbatar cewa mayu ne. To sai a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Za a iya zuwa shafinmu na intanet www.fikira24.com domin karanta ƙarin wasu labaran haɗi da kallon hotuna. Mayaƙan Boko Haram sun kashe wasu mata a jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya bayan sun zarge su da maita tare da lashe kurwar 'ya'yan ɗaya daga cikin kwamandojin mayaƙan. A makon jiya ne Boko Haram ta tsare mata 40 a kusa da ƙauyen Gwoza bayan kwamandan mayaƙan Ali Gueli ya ba da umarnin haka jim kaɗan da mutuwar 'ya'yansa da ya ce mayu ne suka lashe kurwarsu, kamar yadda wata mata ta tsira da wato ta tsira ta shaidawa manema labarai. Kwamandan na Boko Haram mai shekaru 35 ya baiwa mayakansa umarnin gudun wato gadin duk wani gida da aka yi zargin akwai mayya a cikinsa, kafin daga bisani ya yi wa wasu daga cikinsu kisan gilla ta hanyar yankan rago. Matar da ta tsira ta ce tuni ta nemi mafaka a birnin Maiduguri bayan ta kuɓuta daga hannun mayaƙan, kuma a cewarta mata 14 ne suka kashe a ranar Alhamis da ta gabata bisa zargin su da maitar. Sannan kwamandan ya ce zai ci gaba da gudanar da bincike domin zakulo ƙarin matan da ke da hannu a mutuwar 'ya'yansa, kamar yadda matar ta shaida. Gwamnan jihar Borno ya ce yana za su gudanar da bincike a ɓangaren nasu game da wannan lamari. Zargin maita ba wani sabon al'amari ba ne a Najeriya, ƙasar da ke da mabambantan addinai, akasari Musulmi da Kiristoci. 'Yan bindiga da dama sun mutu a wani hari da sojojin NAF suka kai a jihar Kaduna. Rundunar sojojin saman Najeriya ta kai wani samame ta sama akan wasu gungun 'yan bindiga da aka gano a wasu wurare da ke cikin wasu ƙananan hukumomin Kaduna, inda suka kashe da dama daga cikinsu. Kwamishinan tsaro na harkokin cikin gida Samuel Aruwan a cikin wata sanarwa ya bayyana hakan. Ya ce an yi lugudan wuta akan 'yan ta'addan ne a yankin Kwara wato Kawara da ke ƙaramar hukumar Igabi a wuraren da 'yan bindigar suka samu maɓuya. An tabbatar da kashe 'yan bindiga a harin na jirgin sama, kuma wasu da aka yi garkuwa da su sun samu tserewa daga yankin gaba ɗaya, kamar yadda wasu majiyoyi masu sahihanci suka shaidawa Samuel Aruwan. Kazalika a Walawa, ƙaramar hukumar Giwa, an kai hari a wani wuri da aka yi nasarar ganowa. A ƙaramar hukumar Chikun an gudanar da aikin sa ido a kan Faka, Kangon Daɗi, Damba, Unguwan Turai, Galbi, Gwagwanda da kewaye. An ga 'yan ta'adda a nisan kilomita 4 daga arewa maso yamma da Gudani, kuma duk an kashe su, kamar yadda Samuel Aruwan ya tabbatar. Aruwan ya ci gaba da cewa a Kuduru an ga inda 'yan ta'adda suka kai hari da rokoki. Ya ce a ƙaramar hukumar Igabi an gudanar da ayyuka a kan Riyawa, Alhaji Isiyaka, Rima, Riyawa, Rumana, Unguwar Liman, Mai Gishiri da kuma yankin filin jirgin sama na Kaduna ba tare da sojoji sun raunata ba. Ya kuma ƙara da cewa an samu irin wannan lamarin a Sabon Birni, Anaba, Mauli, Usunu da Kirewa. To sai a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin ci gaba da samun saƙon sabbin bidiyon da muke ɗorawa. A ziyarci shafinmu na intanet www.fikira24 domin karanta ƙarin wasu labaran.